Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 25. Daga cikin kicin kuwa Zara ce kace kace a tsaye a gaban su Uwani, ta ɗora hannunta a ƙugu cikin wani mayan suturarta da ya mata mugun kyau. Ya zauna a kan jirin shape ɗin jikinta ya mata cas cas, riga da siket ne fitted da wani deep blue color voile lace mai ɗan ƙaran tsada. In fact, komi da ta sanya a jikinta yau mai uban tsada ne. Gaba ɗaya ta zauna ga ta da tsayi dama. Ga wani Italian cage form heels da take ƙafarta. Ba wani tsayi take da shi ba, takalmin ne ya taimaka ya ƙara mata tsayi. Bakinta ya sha wannan lips ɗin. Komai a fuskarta sai ya fito kuma a lissafe ta yi kwalliyarta. Masu aiki su yi nan su yi can, sai zagin su take tana tantarar su. Ke da Allah ki yi abu da jikinki, ta juya ta kalli Uwani, ke kuma ki yi sauri ki ɗauko don fita. Gaba ɗayan ku ku sassaka abincin nan a fara yin ƙasa da su, ta ja tsaki. Wai ya kuke wani abu ne kamar dabbobi, kuna so ku ɓata mana lokaci ko? Da Allah ku yi sauri. Wani mayan nishi ta sauke cak ta dakata daga furta wani magana, tana wani irin kallon su kamar ta ga kashi. Wani kyamataccen numfashi ta ja sannan ta limshe idanunta a lokaci guda ta buɗe shi, tana wani sissinne idanunta tsabar rigima, eyebrows ɗin nata har wani shaking suke yi, suna rawa-rawa kamar za su tsinke daga ido su faɗo ƙasa. Cikin wata rigimammiyar murya wanda ya fito daga saleliyar sautin muryarta ta ce, "Oh my God, my honey tuntuni fa ya zo." Ta wani lumshe idanunta tana sauke kakkafar ajiyar zuciya. A rigime ta dafa goshinta, wani haɗe rai ta ƙara yi tana jin kanta kamar wata hamshakiyar matar gida, tana jin zuciyarta a rizke da ya kasance su Uwani ba su kammala komai a kan lokaci ba. Bata ma lura da shigowar Aina'u ba, tana ta faman sauke mugun kallonta a kan su Uwanin wanda iya ɓare-ɓare da jikinsu ke yi kaɗai ya isa ka san suna cikin wani yanayi na jin takaicinta. Kawai kawai biri-biri suke yi wa aikin, su kansu sun kasa taɓuka komai. Duk ta bi ta ruɗa su da tsawa da tsiwa, sannan ta rasa wani odarta za su koma kulawa. Wani uban tsawa ta daka musu, Aina'u ta ƙaraso ciki cikin sauri, fuskar ta a ɗan ɗaure. A hankali cikin muryarta mai cike da aji ta ce, "Please, ya isa haka Zara. Ki ƙyale yaran nan su yi aikin su." Ta daɗa matsowa kusa dab da kunnenta ta ce, "Haba dan Allah, sai ka ce ke ce matar gidan? Ni fa ban san kayan raini, ni kan mu je ɗaki. Me yake damun ki ne?" Ta ƙarashe maganar cikin sauri tare da watsa masu Uwani ƙasƙantaccen kallo. Ba ta wani kula da su in ba su gama ba a kan lokaci, ita ina ruwanta. Ba yabo ba fallasa ta ce, "Shashashu kawai, tun ɗazu a ce kuna abu ɗaya. Da Allah ni ku yi sauri ku bar nan gaba ɗaya, kun cika mutane da yunwa." A hankali Uwani ta ce, "A yi haƙuri Hajiya, yanzu za a sako da sauran abincin." Ba ta ƙara kallon su ba ma bare ta kula su, cikin sauri ta janye hannun Zara suka haura can sama ɗaya ɗakinta. Zara ta ce, "Ki sake ni." Ta fauce kafaɗinta da ta riƙo a asale da alamun ranta ya mugun ɓaci. A ɗan zafafe ta ce, "Wai me hakan ne Aina'u? Ina musu magana kin wani zo kin dakatar da ni." Ta ja tsaki, "Ni dai kar ki ƙara min haka. Ya za ki jawo har masu aikin gidan nan su raina ni?" Wani juyi Aina'u ta yi tare da sake yangatacce rolling eyes ɗinta, ta juyo tana kallonta. Zan raini ya wuce an jima kaɗan ki ji su suna gulmaki suna zagin ki. Abu jajen Zara ta juyo za ta yi magana, Aina'u ta yi saurin ɗaga mata hannu. Fuskar ta matuƙar ɗaure ta ce, "Ki dakata min please. Ina fatan dai baki manta cewa Nazili ta kira ki local ba ko? Tana haɗa ki da wani omo busybody, ko baki ji ba ne?" Zara, wai me yasa haka ne? Me yasa baki son riƙe mutuncin kanki? Ta ya zan sa ki gane ni?
Zara da ke jin wani zafi a ranta, cikin ɓacin rai a hankali ta furta, "Ni ban sani ba, kuma ki ƙyale ni." Daga nan ta ɗauke kanta ta mayar gefe, muryarta a matuƙar shaƙe ta shiga tambayar ta ciki-ciki. "Wai mu yaushe za mu je ne, please? Ni fa na gaji na gan shi, dama abin da ya kawo ni kenan ko? So ki ƙyale ni don Allah don Annabi, na haɗa ki da Allah." Ta ƙara shi da jan tsaki a zuciya. Ai ta ce ai gara ki tafi don ji. A zuciyarta ta ce ai gwara ki tafi don ji nake kamar in shaƙe ki ki mutu. Ɗauke kai ita ma ta ce in dai a shirye kike shi kenan. Zara bata ce mata ufan ba, ta wuce fu gaban miro inda ta aje jakarta, ta ɗauka ta buɗe, ta ɗauko wani sirtaccen turaren ta mai ƙamshi, irin turaren Prince Hamdan of Dubai wanda Zizi ne ta bata da ta karɓo musu a wajen malami. Ɗan kaɗan ta afa ta goga a jikinta ta mayar ta ajiye, sannan suka ɗauko suka sako suna tafiyar su ta kasaita, kowa da abin da yake saka a ran shi. Wani irin takun aji da ƙaƙalo girma suke wanda sautinsu yake a hankali, suna wani irin kamewa cikin bayyana tsarin ajinsu. Nan ma sai da ta rinƙa bin Zara da kallon gefe, tsabar mamakin ganin yadda lokaci guda Zaran ta wani ɗauke wuta ta kuma binne rawar jikinta ta fuski, tana jin kanta tamkar ba ita ce ta yi faɗa yanzu ba. Sai dai duk baza takun nan da suke yi har suka sako daga step babu wanda ya ɗaga ido ya kalle su. Banda hayaniya da tsabar ƙarfin surutun da aka buɗe shafinsa a main falo, babu abin da kake ji, duk ahalin gidan sun mamaye shi. Zara ta wani yangantaccen gyaran murya wanda ya fito da wani ɗan uban sautin rigima da ɗan ƙarfi ta sallama. Wani shiru suka yi gaba ɗaya ba tare da kowannensu ya yi ƙoƙarin furta wani abu ba, duka suka juyo suka ƙare musu kallo. Yaƙen dole ne ya kubce a fuskar Aina'u, ta riƙo hannun Zaran suka ƙaraso ciki da sauri suka hau gaisuwa. Wani irin murmushi da ajiyar zuciya Zara ta dinga saukewa a hankali ganin yadda Imad ya ɗan ɓata lokacinsa ya kalle su. A ransa kallon bai san su ba yake, dan shi har ya so manta da kamannin Aina'u da ke jinin su bai wani haɗu ba. Zara kuwa sai sun kuyar da kai ƙasa take tana wani sakin murmushi kamar wata amaryar doki. Daga ta ɗan ɗago ta kalli fuskar Imad kenan sai ta lula duniyar gajimare. A ranta ta ɗauka da haɗuwarta da ladabin kule. Da ladabinta abunta ya tashi a banza domin ya ɗan kalle su. Sajiya kuwa tambayar su suke abin da ya tsayar da sa Aina'u take musu bayanin wai sun tsaya kula da abinci ne shi yasa ba su sauko da wuri ba. A lokacin Aina'u ne kawai take magana idan kwata-kwata Zara ta susuce ta rasa nutsuwarta, bata ma san me za ta ce ba, sai wani kissa take cikin sanyin makirci tamkar wata budurwar ƙauye. Ga ta da tsakewa a haka sai da ta yi ji jikinta kowa ya shigo. Ya shiga bashi cewa duk wa Imad take wannan uban murmushin da durƙusar da kan nan. Aina'u bata cewa Mufrad komai ba, ta ɗauke kanta a kan shi, shi ma haka yi kamar bai ganta ba, da kyama hankalinsa na kan wayarsa ne tintin yana ta kallon wani bidiyo da aka turo mai daga can Amerika da wireless earpiece a kunnen shi. Zara ta dubi Imad da tuno da idanunta akan kwallin sihirin da ta shafa, sai ta murmushi ta daddage ta sunna murya ta ƙaƙalo. Ta ƙaƙalo murya mai zaƙi da daɗi ta ce mai ya hanya. A hankali Imad ya juyo jin yadda Malak ta ɗan tsakure shi a ɓoye, hakan ya sa baki ya ƙi ba da hankalinsa kan Zara. Suna haɗe ido da Malak, ta sauke kanta ƙasa tana turo mai bakinta a shagwaɓe. Daga nan kuma shi kenan ta ɗauke hankalinsa daga kansa Zara, gida kuma ya ɗauka da tsokanarsu. Imad na dariya yake cewa mahaifiyarsa ai ya samu matar aure, ana ta masa dariya. A hakan sai da Zara ta ji wani bala'in kishi a cikin zuciyarta, duk da ma ta san wasa ake, amma a take ta ji ta tsani Malak har cikin maƙoshinta.
Wanda ko cikin wasan ma Hajiya Gwaggo ce kawai take bayansa ta ce sun dace da Malak. Ta ce ai tun da Malak ta kai 15 ai ta isa aure. Hajiya Adada da Hajiya Jasmine da Anti Mira suna ta musun cewa bata kai ba. Hajiya Saddiqa kan ba ta cewa komai sai yawan murmushi dan ganin fuskar ɗanta ma kawai ya ishe ta jin duk wani nishaɗi. Mufrad ne ya tashi ya haura sama da alamar kira zai amsa. A hankali Aina'u ta bi bayansa da kallo tana jin tsananin kewarsa a ranta, ji take kamar ta yi excusing ɗinsu ta bi bayan shi, amma kuma ba za ta iya ƙyale Zara a nan ba wajen, ba ta san wani irin wawanci da zub da mutunci za ta aikata mata ba. Mufrad yana ɓacewa Nazili ta yunƙuro cikin saka baki a maganar ta ce, Uncle Mad, kwanan nan fa za ka yi aure, har yaushe bebin nan ta girma, kawai ka ce ba ka so mu yi abubuwa ne, ta ƙarashe tana langaɓar mai da wuya. Shukura ta shiga wake baki sabida a ranta tana mugun son ta yi ƙawance da Malak, amma ba za ta iya nunawa ba sabida ji take kamar ta fi ƙarfin sauke kanta ma wani. A tunaninta Malak ce ya kamata ta soma mata magana, kuma maganar gaskiya Malak ita natsatsiya ce, ga ta mai aji sannan ga ilimi, yasa take tunanin nasu tafiyar zai zo ɗaya, sai dai da kamar wuya da ta ga Malak ɗin ba mai son surutu ba ce. Ita kuma ba za ta taɓa yadda a raina mata kurwa ba. Imad ya ɗan sake murmushi wa Nazili ya ce zan jira Malak. Hajiya Jasmine ta ce sai mu bari ku cuci yarinya a lokacin ka tsufa. Anti Mira tana dariya ta ce gwara ma ka nemi wacce ta dace da kai dai. Zai buɗe baki ya magana Aina'u ta saurin dakatar da shi tana yaƙen da bai je har ƙasan wuyanta ba ta ce kamar irin sa'ar Nazila haka. Ta dafo kafaɗin Zaran cikin ƙara drawing attention ɗinsu kanta. Ta ce Zara, ina tunanin ke sa'ar Nazila ce ko? Ɗan dariya aka yi, Nazili ta kau da kanta hankali cikin jan wani arnan tsaki. Dan a ranta ta gama raina ajin Zara, ita san bata fiye son mutumin da bai da aji ba. Tana jin Hajiya Adada da kinibibinta tana ta bayanin cewa ai ya fi dacewa da irin su Zara. Komi dai a cikin wasa aka yi shi inda Zara ta shiga jin daɗi a ranta. Musamman ma da Hajiya Sadiqa ta zo ta tsoma baki da aka kawo hirar dacewarsu a kan Imad. Tana ce masa son irin su Nazili su ne daidai da kai. Ba 'yar yarinya ba. Ya sani cewa tana magana amma sosai hakan ya yi tasiri a ranta ta soma jin kamar ma ba ta shi aka yi daga kwatance. Hajiya Jasmine ta ce Shukura, je kira yayanki. Ina son kowa ya zamana a tebul yanzu. Bari na duba su uwa ne. But Zara ta miƙe tsaye cikin wani makirtaccen salo tana murmushi ta ce no ma, ki zaman ki kawai, bari in je in dubo su. Hajiya Jasmine da ke ɗan murmushi ta ce na gode ya albarka. Da wani irin salon tafiyar rigima ta wuce ta haura sama cikin sauri. Daidai lokacin idan Nazili da Shukura suka ci karo. Wani dariyar raini suka tuntsire da shi. Me yake damun ku? Aina'u ta haɗe ranta sabida ta shaƙa kuma ta san da wasu ke. Bakin sa da suka ce nothing. Shukura ta miƙe da rawar jiki ta haura sama don ta je ta yi gulma sannan ta ga yadda za a kaya da Zara da masu aiki a can kicin. Wayar Hajiya Gwaggo ne ƙara aka miƙo mata ta kara a kunne suka hau gaisa da Hajiya Mama. Imad ya matsa sai an ba shi wayar shi ma don sosai hankalinsa ya koma Kano, sai dai ba za ka fahimci hakan a yanayinsa ba. Haka kuwa suka ƙi su bar shi ya amsa wayar, kowa na ce masa babu inda zai je har sai ya shek ya dawo. Daga kicin kuwa haka Shukura ta cirko-cirko daga bakin ƙofar tana ta kallon su Zara. Ato har an riga an kammala komai. Abu ɗaya ne kawai ya kwafsa ma Zara ganin ba za ta iya musu ihu da ikon da ta saba yi a gaban Shukura ba. Ita dai har yau neman gindin zama take bacin ba ta san Shukura ta gama fahimtar ta ba tsaf. Tare da masu aikin Zara ta sauko aka hau ƙarasa jera abinci wanda suka Wanda saka ido irin na Shukura, gaba ɗaya hankalin Zara baya jikinta ganin yadda Imad da Malak suke ta hira. Cikin sauri ta sa aka kammala shirya tebul, ta dawo ta ce musu an gama, ana ta yabanta. Aina'u kam ko a jikinta, duka suka wuce kan dining aka zazzauna. Ana gama zama sai ga Mufrad yana saukowa cikin tafiyarsa mai cike da nutsuwa da ɗaukar hankali, har ya sauya suturar jikinsa zuwa wata haɗaɗɗen Italian white T-shirt na kamfanin Renato Balestra haɗe da lallausan wandonsa wanda yanayinsa yake kamar sportwear, shi ma fari dogo. Ƙafarsa ya yi kyau matuƙa a cikin wani lofa, sai takunsa yake a ƙasaitance tamkar halin da ake ciki a gidan na zumuɗi da murna bai dame shi ba. Har ya ƙaraso ya zauna, kallonsa ake yi, wasu a sace wasu a fili. As usual kusa da Imad ya zauna. Mahaifiyarsa Hajiya Jasmine tana daga ɗaya gefen sa, kafin nan Aina'u da Nazili a ta ɗaya ɓangaren. Ɗaya ɓangaren kuwa Zara ce daidai saitin kujerar da yake kallon na Imad tare da sauran mutanen gidan, kowa da kalar expression ɗinsa a wajen. Hajiya Jasmine ta miƙe tsaye za ta yi serving, still Zara ta miƙe cikin kaɗaɗi da karɓa, wanda hakan ya tursasa Aina'u miƙewa don ta taya ta, har wani Allah Allah take ita ta sa wa Imad ɗin, bacin hankalinsa bai ma wajen, tunani da yawa sun riga sun cike masa ƙwaƙwalwa. Mufrad kuwa bai ce komai ba, sanin shi miskili ne ya sa babu wanda ya ɗaga hankalinsa akan haka har aka soma cin abinci. A hankali Malak take jujjuya spoon ɗinta cikin abinci. Lokaci a farko za ka ɗauka ta ƙoshi ne, but tunani kawai take akan yadda Zara ta tattala ma kowa abinci kamar wasu mayunwata. Ita ma sosai ta soma gane kalar Zara, sai ta ga kamar bata mata ba. Hirar Amerika shi ya biya ɗauke masa hankali, kowa na jin hirar da ake, musamman da aka saka zancen case ɗin su Rufaida. Hajiya Gwaggo ce ta nace da masa tambaya akan zancen kisan da aka ce Rufaida ta yi. Sama-sama yake masa bayani don ya riga ya yi alkawari da zuciyarsa cewa ba zai taɓa buɗe asirin Rufaida a waje ba, bare ma da ya san mata da ƙaramin ƙwaƙwalwa da son jin gulma, shi dai sai ce masu yake self defense ne don kare kanta, kuma mijin nata shi ne bai da gaskiya. Tuni hirar ya malam ya ƙara zafafa a wajen. Hajiya Adada da Hajiya Gwaggo suna ta barbaɗa akan halayyar ya malam da suka ji an ce wai yana yi wa 'ya'yan cikinsa auren dole. Faɗe-faɗe babu abin da ba su ce akan haka ba. Kawai su fito su ce akan kwaɗayin abin duniya ne ya malam ya jefa 'yarsa a cikin uƙuba, ba sa iyawa. Sabida yadda suka ga Mufrad da Hajiya Jasmine sun ɗauke wuta sam, suka ƙi su ba da fuska a cikin hirar. Tuntuni da ake magana su suka ja bakinsu suka yi shiru, sun ƙi su ce komai. Ba wani cin abinci suka yi ba Imad ya fara cewa ya ƙoshi. A nan ne ma suka ji cewa a gidan Dr. Mehra ya yi breakfast ɗin shi. Ana kammala komai Aina'u ce ta soma zamewa ta haura can sama. Tsabar ba ta son ma Zara ta sa ta yin wani aiki. Hakan kuwa Zara ta zama uwar jagora na masu aiki har sai da aka kammale tsaftace wajen tas-tas da shi. A lokacin daidai motar da ya kawo kayan Imad da ɗan tsarabar da ya yi masu ya iso. Nan da nan Nazili ta bi bayan Kiyan suka je da masu aiki aka tattaro trolleys ɗinsu manya guda uku da babban traveling bags trolley kawai ya ce a kai masa sama. Sauran jakankunan aka yi damƙa wa mahaifiyarsa, ya ce tsaraba ne, ɗaya jakar nata ne ita ɗaya, sauran kuma ya ce ta san yadda za ta yi da shi a raba tsakanin mutanen gida. Cikin jin daɗi ta ringa saka masa albarka. Mufrad ne ya ɗauke hankalinsa suka haura sama can ɗakin da aka kai kayansa. Cikin yi masa bayanin yadda ya shirya tsara musu nashi sashen a cikin gidan, cewa da aka sai ya kawo mata kafin a bashi site ɗin ya riga saka shi dariya. Slowly zaƙuwarsa a kan zancen auren nasa sai ya soma shiga zuciyarsa, ya soma jin kamar zai yi tunani a kai kawai.
Daga falo kuwa, tsabar murnar da ake yi a babban falo side ɗin Hajiya Ada da aka baje kaya aka rabawa bai wani ɗauke su lokaci ba, saboda kusan komi ya sa an yi packaging ɗinsa da sunan duk wani ahalin da ke gidan. Hatta su Anty Mira akwai nasu sunan, sauran da suka rage aka ba wa Malak da su Hajiya Gwaggo. Sannan aka ɗebi wasu gwalagwalai da turare aka damƙa ma Zara aka ce ta je can su raba da Aina'u. Komi cikin raha da jin daɗi aka gabatar. Anty Mira da Hajiya Jasmine suka koma can ɗaki, aka bar Hajiya Adada da Hajiya Sadiqa, wanda har a yanzu hirar case ɗin Rufaida kawai suke yi cikin laluben duhu, don kuwa har yanzu hasashen su ba su fahimci asalin abin da yake tafiya ba. A cikin zuciyar Hajiya Gwaggo har da ƙyashin jikinta da take yi, tana jin mugun zafin rashin kasancewarsu da ita. A ganinta har yau Asiya ita ce silar raba ta da ɗanta, gashi ɗan jikan ma tana shirin janye shi da jarabar ɗan tsohon mijinta. Hakan yana matuƙar cusa mata baƙin ciki a ranta. Yo me mahaɗin Zaidu da ɗan cikin Hasiya, ai ubansu ba ɗaya ba. Me yasa za a saka mata jikanta a gaba da damuwa? Tunda aka ce Rufaida ta kashe mijinta take ta mamakin yanayin tarbiyyar da aka ba su. Ana ta tunanin ai ga mata nan birjik akan musu auren dole, amma bata taɓa jin an ce ga wata ta kashe mijinta ba. Su kama a da can duk auren dole aka rinƙa musu, kuma suka zauna da mazajensu lafiya suka hayayyafa. Kawai dai baƙin zuciya da muguwar zuri'a irin na Hasiya ne. Ko da can ma ai ta fahimci kamar ba asalin son duk kowa Siya take yi ba. Kuɗi kawai ta gani ta biyo shi. Hira kawai suke yi, Hajiya Gwaggo tana ta saka waɗannan abubuwan a ranta. Hajiya Ada da kuwa damuwarta bai fi ta ga an yi gaggawa ya fice duk wani zumunci da yake tsakanin Zaidu da ɗaya ɗan Hasiyan ba, kawai abin da take so kenan. A ganinta ba su da mutunci ko darajar da za su haɗa zuri'a da su, sabida matsalar su ta ƙarancin ilimi da wayewa ga talauci. Sosai da sosai Hajiya Siddiƙa take goya mata baya, ita ma a ranta ko kaɗan ba ta son abin da zai haɗa zuri'arta da harkar ƙaranci da zub da mutunci, bari a je ga ƙarancin ilimi da wayewa. Sun daɗe suna ta hira a kan lamarin su Rufaida, duk da dama ba wani sanin su ko sanin rayuwarsu suka yi ba, haka dai suka yi ta yi suna tofe-tofen su a ranar, babu abin da ba su tofa a kansu ba. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, kwana lafiya.